To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru ya faɗi dalilin da ya sa ya warware sulhu da gwamnati. Shi dai shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru ya kwashe aƙalla sun kai shekaru 10 wanda yana harkar garkuwa da mutane a jihar Katsina, wanda tun a wancan lokaci lalle gwamnatin Katsina ta fitar da sanarwar cewar duk wanda ya kamo wannan shugaban 'yan bindiga, ko dai ya kashe shi ya kawo gawansa, ko kuma ya ba da bayanai yadda za a kama wannan shugaban 'yan bindiga, za a ba shi kimanin kuɗin da suka kai miliyan 5. Amma kuma kwatsam yau sai aka wayi gari aka ga wannan shugaban 'yan bindiga ga shi ya kawo kansa har cikin gari ba tare da wani ya je neman shi ba ko kuma an kawo shi, a'a, shi da kanshi ne ya kawo kanshi da kanshi, inda ya zo za a zamna a yi sulhu da jama'ar Katsina waɗanda yake ta'addanci ko da wani lokaci yana kashewa. Abin da ya bada mamaki a wannan lokaci, mutumin da aka ce lallai in an kamo shi miliyan 5, yau kuma gashi ya kawo kanshi, maimakon a ce lallai sojoji su yi mishi diren mikiya a kama shi kawai a bindige shi domin a wuce wannan guri, to amma kuma an ƙyale shi, wai a haka za a yi sulhu da shi. Kuma kowa dai ya san cewar gwamnan Katsina ya fito ƙuru-ƙuru inda ya ce kwata-kwata lalle shi ba zai sulhu da 'yan bindiga ba, amma duk wanda ya aje makamansa ya tuba, lalle gwamnati za ta karɓe shi hannu biyu-biyu. Amma shi magana ya ce zai zauna ya sulhu da 'yan bindiga, kwata-kwata hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan sulhu da aka ce an zauna da 'yan bindiga, lalle kwata-kwata ban ga gwamnan Katsina ya zo wannan guri ba, ban ga kuma mataimakin shi ya zo wannan guri ba, sannan ban ga shugaban sojoji ya zo ko mataimakin shi ba, ko shugaban 'yan sanda ko mataimakin shi ba. A'a, mafi yawanci wannan sulhu ya gudana ne tsakanin 'yan bindiga kawai da mutanen gari, sai dai kuma irin hakimai da kuma irin sarakunan ƙauye su kaɗai ne suka taru a wannan guri, da kuma sauran jami'an tsaron Najeriya, inda aka yi wannan sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga. Duk da dai wannan sulhu da ake ganin an yi ba sulhu ne wanda zai ɗore ba, domin dama a shekarun baya an sha a yi sulhu irin wannan, amma kuma sulhun babu wani abu da yake amfanarwa, domin ko da an yi wannan sulhu daga baya 'yan bindigan nan za su dawo su ci gaba da kai hare-hare na ta'addanci kamar yadda suka saba a shekarun baya. Domin dai wannan hare-hare na 'yan bindiga a jihar Katsina lalle ya matsa wa mutane matuƙa. Abin da zai baka haushi, gashi dai gwamnatin jihar Katsina ta ce lalle ba za ta yi sulhu da wannan 'yan bindiga ba, kuma amma har yanzu ta ƙi ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki wanda za ce lalle an kawo wannan ƙarshen hare-hare da 'yan bindiga suke yi a jihar Katsina. Kaga a ɗauki mataki na yaƙi da wannan 'yan bindiga lalle ya fi a tsaya ana wannan sulhu, tunda sulhun nan kwata-kwata bai da amfanin komai, kuma tunda ake yin shi ba a taɓa ganin amfanin shi ba. Tunda yau a arewacin Najeriya da Allah zai taimaka a ce wannan sulhun da aka ce magana ana yi lalle zai tabbata da gaskiya ne, to lalle da an rage lalle mutanen da aka takura mawa, lalle da sun ragu da dama. Kuma waɗanda suka gudun hijira suka bar gidajensu, kaga za su iya dawowa. Duk da dai yanzu wannan sulhu ko da an riga an yi shi, gaskiya sulhu ne wanda bai taɓa ɗorewa ba, domin har gobe mutanenmu da aka kashe musu 'ya'ya, aka kashe musu mata, aka lalata musu dukiya, aka hana su zama gidajensu, ku kun san ba za su taɓa yafe wannan abu ba. Kuma har ga Allah yanzu a cikin 'yan bindigan nan za ka samu wanda yake ɗan bindiga ɗaya ne aƙalla ya jagoranci 'yan bindiga 'yan uwansa an kashe sama da mutum 1000. To kuma ta ya za a yi waɗannan mutanen duk da aka kashe su yanzu a ce idan an yi sulhu kawai duk kashewar da aka yi musu an kashe banza shikenan, wannan magana ta wuce kenan? Ina, kun san wannan ba za ta taɓa wucewa ba. Kuma yanzu waɗannan 'yan bindiga idan an ce an yi sulhu da su, na farko wane ne zai ɗauki nauyinsu da su da iyalansu na biyan su albashi duk wata wanda za su dinga ci da kansu? Kaga duk shi ma wannan fa abun dubawa ne. Yau inda ma a ce sulhun nan misali daga shugaban ƙasa ne ya nemi a sulhu da 'yan bindigan nan, aka zauna aka yi sulhu, kaga komai tsarawa za a yi tunda a gwamnatance za a yi shi. Idan jari ne za a ba su, kaga za a ware a ce duk ɗan bindiga kaza an ba shi kimanin kuɗi miliyan kaza wanda zai ishe shi sana'a. Idan kuma albashi ne gwamnati ta ga ta ɗauka ta dinga biyan waɗannan 'yan bindiga, ka san an san abin da za a dinga ɗauka a dinga biyan su. Balantana kuma kaga waɗannan 'yan bindigan lalle yanzu albashi bai zai ishe su ba, domin dai kuna ganin yanzu jami'an tsaron ƙasar nan tamu su kansu albashin da ake biyan su kuna kallo.
A wata shine albashin 70,000. A haka ma saboda tsabar zalunci, akwai jihohin da 70,000 ɗin ma yana gagaran a iya biyan jami'an tsaron Najeriya albashi, ko kuma akan wannan albashin 70,000 ne za a tura ka faɗa da ɗan bindiga wanda shi a rana ɗaya zai kama mutum a bashi miliyan 10, kuma idan ya karɓi wannan kuɗi miliyan 10 zai je so manyan bindigogin da kai sun fi naka. Kuma yau ka gadi ba gani, duk fa ƙoƙarin da jami'an tsaron Najeriya suke yi ma idan an tura su wajen 'yan bindigan, idan fa an kama ka an kashe ka wajen harbe-harbe da wannan 'yan bindigan ba, babu wani tallafi da zaka ce ƙwaya ɗaya wanda gwamnatin Najeriya da za ta ɗauka ta ba iyalanka. To kaga shi kanshi wannan yana daga cikin fargaban da yasa wani lokaci ko da su jami'an tsaro an ce musu lalle ga 'yan bindigan nan sun kawo hari, za ka ga ba sa iya tashi kai tsaye su je su daƙile wannan hari. Su ma wani lokaci sukan ja da baya, domin mene? Sun san idan an kashe su an kashe banza, ko babu wani mataki da gwamnati za ta ɗauka. Amma yau da a ce kamar yadda su wayannan 'yan bindigan suke zuwa suke sata suke samun miliyoyin kuɗi, haka su kansu jami'an tsaron Najeriya aka ce akalla yanzu a ce duk wata duk jami'in tsaro ƙaramin albashi a ce ana baka kuɗin da ya kai kimanin 500,000, kaga kuɗi ne wanda zaka iya ci da iyalanka, idan ba baka da mahalli zaka iya mallaka. To amma yanzu duk wanda aka ce yau yana jami'in tsaro, aka ce maka yana matashi bai riga ya aure ba, ake biyan shi irin wannan albashi na naira 70,000, in dai da wannan albashin ne har abada ba zai taɓa yin aure ba, domin da albashin 70,000 ni na tabbatar kafin wata idan an baka shi ko baka da iyalai kai kaɗai ɗinka zaka iya cinye shi. Kuma a yanzu idan kana da waya ma a sayan data kawai in ka suke za ka kusa kashe wannan kuɗi. To kaga tun da wuri gwamnati yana da kyau lalle ma'aikatunta irin wannan 'yan sanda, sojoji, to lalle a samo musu babban albashi. To amma mafi yawanci sai ga a ƙasar nan tamu waɗanda suke shan wahala daban, waɗanda kuma ake ba kuɗi masu yawa daban, domin su dai mafi yawanci waɗanda suke da manyan-manyan mukamai irin shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisu da ire-iren su zaka ga, ko kuma manya-manyan sojoji ko 'yan sanda, za ga su mafi yawanci ake ba albashi mai kauri. Amma waɗannan ƙananan su kansu kullum za ga wahala suke sha. To yanzu da dama kwanan nan idan ba ku manta ba, za ku ga akwai faifan bidiyo wanda ya fito na 'yan sanda wanda suke fito suke koka cewar lalle yanzu gashi sun gama aikin 'yan sandan, sun ɓata lokacin su tun suna yara har tsufa ya zo ya kama su, amma yanzu gashi ritaya, daidai da abincin da za su ci ko wanda za su biya ma 'ya'yansu su je su karatu ba sa samun shi, inda suka zo suka dinga da nasan cewar lalle ba su yi wannan aiki ba, da kasuwanci suka yi tun farko rayuwarsu da ya fi musu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abin da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari. Assalamu alaikum. Wato duk wasu matsaloli kamar irin wannan in sun faru to babu daɗi. Kuma abun da ya sa na faɗi haka, saboda duk abun da zai faru na zubar da jini duk 'yan uwa ne. A dukan mu da mu da Hausa dukan musulmai ne, masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi, dole hakan sai ta faru, saboda abun da ya faru dole ka
Wannan ba shi ba ne sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa tara alƙawarin daga ɓangaren ku Filaye ne. Me zaka, wani ƙarin haske zaka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi wanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan, ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi, mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba.
Ne kuma daga nan na aje wannan.
Yanzu menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi? Menene wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci zai tabbata?
To, wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man insha Allahu rabbi wannan ya ɗore, ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.